Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da mukan kawo dukkan al'amarin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. A wannan rana za mu kawo muku shiri ne akan wa'adi na damben sarauta. Kamar yadda kuka sani dai, wa'adin damben sarauta da shekara ɗaya ne. Idan mutum ya ci sarauta, damben da ake fafata na sarauta a jihar Kano, ya zama sarki, to bayan shekara ɗaya zai dawo da takobi a ƙara fafatawa. To daga kan Sarki Ali Ƙanin Bello sai damben sarauta ya koma shekara 2. Za a ga Ali Ƙanin Bello ya kai shekara 2 har da wani abu, kusan shekara 3, amma shekara 2 ne dai ka'idan Ali Ƙanin Bello. Amma saboda ɗan yamutsi da aka samu na cece kuce na sarautar Kano, shi yasa ba a tsaida, ba a samu dawo da wannan takobi sai da aka tsaida sarki ɗaya, shine mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. To amma wa'adin shekara 2 ne wanda Ali Ƙanin Bello, amma za ku ga ya ɗan zarta, ya kai shekara 2 har da wani abu, kusan shekara 3 ma, ba wai ka'idan shekara 3 ba ne. To da mu ɗan ji ra'ayinku akan wai shin wannan damben sarauta shekara bibbiyu kuke so ya dinga kasancewa idan mutum ya lashe takobi, ko kuma shekara ɗaya? Za mu buɗe lambar waya da za a kira mu kai tsaye. Ga wanda suka iya samun mu a lambar waya suka kira mu, wanda kuma ba su iya samun lambar waya suka kira mu ba, su rubuta mana a comment a ga ra'ayinsu, shekara ɗaya suke so ko shekara 2. Wanda yake son ya zama shekara 2 za a yi, wanda ya lashe sarauta shekara 2 zai yi kafin ya dawo takobi, zai rubuta mana lamba 1. Wanda kuma yake so ya zama shekara ɗaya ɗaya za a dinga yi, shi kuma zai rubuta mana lamba 1. Wanda kuma zai iya rubutawa kada ya gaya mana cewa a ga ra'ayinsa, shi ma ya rubuta mana. Wanda kuma ya samu kiran mu a lambar waya, shi ma zai kira mu kai tsaye yanzu ya gaya mana ra'ayinsa. Kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda na gaya muku, yanzu Sarki Ali Ƙanin Bello shi ya da takobi, kuma ana kan fafata wannan damben sarauta, wanda yanzu damben nan za a yi final ne tsakanin Gurmaɗa da Jamus. Shin idan Gurmaɗa ne ya ci wannan sarauta, shin kuna da ra'ayin cewa ba za a sake damben sarauta ba sai an shekara 2? Ko kuma idan Jamus ne ya ci wannan damben sarauta, shin kuna da ra'ayin ba za a sake wannan damben sarauta ba sai bayan shekara 2? Idan bayan shekara biyu kuke so, ku gaya mana. Idan kuma bayan shekara ɗaya ɗaya kuke so a dinga dara takobi ana ƙara fafata ana fidda gwani, shi ma ku gaya mana a comment section. Kamar yadda na gaya muku, lambar wayar mu da za a lalube mu a wannan shiri shine 07064248404. Zan sake maimaita muku da yare na Turanci: 07064248404. Wannan shine lambar wayar da za a lalabe mu a kira a faɗi ra'ayi domin mu ji ra'ayoyinku, mu ji wane ne suwaye suka fi yawa. Idan wanda suka fi yawa fa shi za mu je mu baza a fefe, kuma haka za a yi insha Allahu rabbi, domin su kansu masu gidajen dan mana suna ɗaukar shawararmu domin mu ji su gaya mana ra'ayoyinsu a shirin da muke yi. Idan na san da yawa mutane sun san abin da ake lasa a wannan damben sarauta, kuma kun san abin da ake samu. Na farko dai, wanda ya ci wannan damben sarauta akwai alfarma kai tsaye, wanda na san ko sarautar gidan ba haya kake, dole kana da alfarma. Balantana kuma akwai kuɗaɗe, wanda ya ci na ɗaya zai lashe zunzurutun kuɗi naira miliyan 2 da zankaɗaɗɗiyar mota. Wanda ya kuma ya ci na biyu zai lashe zankaɗaɗɗen mashin shi ma da naira miliyan 1. Har na zuwa uku har zuwa na huɗu, kowanne akwai abin da zai samu a wannan damben sarauta. To kamar yadda muka gaya muku, ana ta cece ku ce, wasu na cewa a yi shekara ɗaiɗai, wasu kuma suna ce a'a, shekara biyu za a dinga yi a dahar takobi. To kamar yadda na gaya muku, za mu ji ra'ayinku, mu ji shin shekara biyun kuke so a dinga yi ko shekara ɗaiɗai. Kamar yadda na gaya muku dai, lambar da za a lalube mu shine 07064248204, shine lambar wayar da za a lalube mu domin faɗar ra'ayi a wannan shiri namu.
Kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri. To yanzu mun samu mai wato wanda ya kira mu a kira na farko. Assalamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, kana tare da tashar Matatar Gaskiya da kuma Damben Mazaje TV kai tsaye.
To.
Kamar yadda ka sani dai, zan so ka gabatar da sunanka tukunna.
Wanda aka fi sani da Zaki.
Wane ne?
Kana tare da Umar Abdullahi Zamfara, wanda aka fi sani da Zaki, mazaunin Abeokuta.
Umar Abdullahi. Umar, ina zuwa, Umar kace ko?
Eh.
Umar Abdullahi.
Zaki.
Umar Abdullahi. Umar Abdullahi Zaki ko?
Eh.
Dan Zamfara ko?
Eh, masoyin Gurmaɗa ne.
To Umar Abdullahi Zamfara. Kai Gurmaɗa ne ko?
Eh, Gurmaɗa ne, kuma ni dan Zurmi ne.
Na'am. To kana jin abin da muke fafatawa a kai?
Eh, ina jin abin da muke fafatawa a kai.
Damben sarauta yanzu da shekara ɗaya dai ake yi.
Eh.
Kuma yanzu daga kan Sarki Ali Kanin Bello sai aka mai da shi shekara biyu.
To.
Ana muhawara, wasu suna ganin a'a, a bar shi a shekara biyu ɗin nan. Wasu kuma suna ganin a'a, a bar shi ya dinga dawowa shekara ɗaya ɗaya ɗaya, in an yi shekara ɗaya a dawo da takobi.
A to mu gaskiya in dai ra'ayin mu za a bi, in dai ni ta ra'ayina za a bi, ban ce na wani ba. Ra'ayina shine a bar shi a shekara 2 ɗin nan kamar yadda ake faɗa.
Shekara 2.
Eh, a bar shi a shekara 2 sai a dawo da takobi.
Eh, shekara 2 a dawo da takobi ko?
Eh.
Na'am. Ra'ayinka kenan?
Ra'ayina kenan.
Me dalilinka?
To dalilina shine saboda gaskiya shekara ɗaya ɗin nan da ake magana, abun kamar shekara ɗaya kana ganin kamar dai yan watanni ne, saboda kamar mutum a ce mai an dandana mai abu ne bai ji daɗin shi ba, kawai ya dandana mai ne don bai fahimci kuma lokacin ba. Ya kamata a ce sarki ya samu hutu ko irin wata 2 ya samu ya huta cikin shekarar nan guda biyu.
Eh.
Haka ce shekarar nan ɗaya gaskiya abu ya lokacin ya ƙure sosai.
Haka ne, gaskiya ne, ra'ayinka kenan Malam Umar.
Lokacin ya ƙure sosai, shine ma ra'ayina wannan.
To Umar Abdullahi, muna godiya da wannan, kuma kamar yadda masu kallo suke bibiyan mu, ƙofa a buɗe take. Yanzu muna kan shiri kai tsaye, wanda ya lalube mu a lambobin wayan mu 07064248204. Shi ne lambar da za a lalube mu kai tsaye yanzu.
To.
To muna godiya Malam Umar Abdullahi Zamfara da ra'ayinka.
To shi kenan.
Yawwa.
Ina godiya ne.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji ra'ayin Umar Abdullahi Zamfara Gurmaɗa, ya ce shi a ra'ayinsa duk wanda ya lashi takobin nan ya zama sarkin dambe, to shekara 2 fa za a yi. Domin kuwa idan mutum ya lashe takobin nan ya zama sarki, to ai zai dan samu dan nutsuwa. Ya ce wai shekara ɗaya kamar 'yan watanni ne. Ya kamata ko sarki ya dan nutsu, ya dan shafi wasu ɗan watanni kamar 4 yana ɗan hutawa kafin ya dawo ya ci gabar dambe. Ga kuɗi, ga mota, ga kuma sarauta. To wannan ra'ayin Umar Abdullahi Zamfara kenan. Shi ma a yayin da muke wannan shiri kai tsaye a kafan mu ta sada zumunta ta YouTube, shine tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Na san masu kallo musamman kudu, arewa, Gurmaɗa. Wannan dambe kamar yadda na gaya muku, dambe ne wanda za a fafata tsakanin Gurmaɗa da Jamus. Jamus ba mu san waye suka fitar ba, Gurmaɗa kuma mun riga mun san waye gwaninsu, shine dogon dogo Mai Takwasara. Jamus kuma ba mu san waye suka fitar ba. A shin Ali Kanin Bello ne suka fitar ko kuma wane ne suka fitar? Za mu ji daga baya, za ku ji daga baya wanda suka fitar din, domin shi ne zai fafata musu. Kamar yadda muka gaya muku dai, Umar Abdullahi ya ce ra'ayinsa shekara 2. To bara mu ji mai ra'ayi na biyu, mu ji shi kuma shekara nawa yake so ya ga an fafata a wannan damben sarauta. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma ko da wani lokaci ma da ni za ku kasance. Na san wannan damben sarauta, kamar yadda muka gaya muku, damba ne wanda ya ɗau hankalin al'umma, ya ɗau hankalin duniya. Kuma wannan damben sarauta, Ali Kanin Bello shaida da takobi. An yi sarki Shagon Audun Tunga, wanda shine ɗauki takobi na farko. An yi Sarki Garkuwan Cindo, shi ma ya ɗau takobi. Sannan aka yi Dogon Kyallu, shi ma ya ɗau takobi. Aka yi Dogo Mai Takwasara, shi ma ya ɗau takobi. Sannan aka yi Sarki Ali Kanin Bello, wanda shine ya da takobi yanzu haka, shine wanda ake kan fafatawa a wannan damben na sarauta. To maudu'in dai shine, shekara nawa kuke so damben sarautar nan yayi? Duk wanda ya lashe, shekara bibbi ne ko kuma shekara ɗaya ɗaya kuke so a yi? Wanda ba samu kiran mu a lambar waya ba, za su iya kiran mu a lambar mu, wanda za su iya gaya mana a comment domin mu tantance ra'ayin mutane, mu ji shin mutane suna tare da mu 100% a wannan dambe da ake fafata, ko kuma mutane ba sa tare da mu. Na san da yawa mutane suna tare da mu domin ra'ayinku shine ra'ayinmu. Kamar kullum dai, kamar yadda ku sani, da sunana Ali Muhammad ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Muna dakon masu kiran waya na biyu domin mu ji ra'ayinsu su ma, mu ji shin su ma ra'ayinsu shekara 2 ne ko shekara ɗaya, ra'ayin masu kiraye-kirayen waya. A wannan dambare da ake fafata, wanda ake fafata a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke Sabon Garin jihar Kano, damben sarauta da ta zo ƙarshe, tunda yanzu final ake jira. Kuma Gurmaɗa abinda ba ya tsammani ba shine Gurmaɗa suka zo da shi. Dan Sarki Garkwancin da bai shiga wannan damba ba. Sarki, assalamu alaikum.
Alaikum assalam, Malam Aliyu, barka da safiya.
Kana tare da mu a kai tsaye tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya.
Haka, an tashi lafiya.
Lafiya kalau. Duniya za ta so ta ji da wa muke tare.
Kuna magana da Bello Umar. Sokoto.
Bello Umar.
Barba Local Government.
Bello Umar ko?
Eh.
Bello Umar.
Sokoto, Barba Local Government.
Okay, Bello Umar Sokoto, wane waje kake goyon baya a harkar dambe?
Yanzu dai ina jihar Adamawa zamne.
Wanne Gurmaɗa ne kai ko Jamus?
A ni Jamus ne.
Jamus ne kai?
Eh.
To maudu'in wannan shiri yau shine damben sarauta shekara ɗaya da ake yi.
Haka.
Kuma da kan Sarki Ali Kanin Bello sai aka dawo da shi shekara 2.
Haka.
Zaka ga Ali Kanin Bello ya ɗan zarta shekara 2 sakamakon ɗan sarautar Kano bata zama steady ba. Yanzu sai da sarautar Kano ta zama steady shine aka zo fafata dan aka tsayar da sarki ɗaya.
Haka ne.
To yanzu me ya ra'ayinka? Damben sarautar nan ya ci gaba da shekara biyu ko kuma duk wanda ya ci takobi shekara ɗaya za a dawo da takobi a sake fafatawa?
To, Malam Aliyu, kaga Ali Kanin Bello zan yi mai fata alkhairi saboda shi ma ɗan jiha ta ne, ɗan garin Gele-Gele ta aka ɗauko mahaifiya ta a can wajen. To gaskiya ba zan yi mishi fatan Ubangiji Allah ya ƙara bashi ba wannan karo din. Ina mishi fatan Ubangiji Allah inda rabon shi Ubangiji Allah ya bashi.
Haka ne.
In kuma Alasan Allah ya sa ta faɗo kan shi, shi ma Ubangiji Allah ya bashi. Su biyu ɗin nan da ko shi ko a wutan Mamman dai, duk wanda Allah ya bashi. Allah ya bashi, saboda duk abin da ka samu na shekara 1 zuwa 2, to kawai dan uwanka fata alkhairi shi ma ya samu ya je yadda ake ji. To amma dai gaskiya ina musu fata alkhairi dukan su su uku nan. Amma gaskiya in son samu ne gaskiya dukan su uku ɗin nan ina son dai gar ta rasa ɗaya daga cikin su, wani ya samu daga cikin su.
Me ra'ayinka akan damben sarautar nan, shekara ɗaya za a dinga dawo da takobi ko shekara biyu?
To yake Malam Aliyu, ka san zamani ai a harka da zamani yanzu. Zamani ka san abin da zamani yake tafiya shine ake tafiya da shi. Shekara 2 ɗin kan duk wanda aka ba yayi, in kuma shekara 1 ne wannan ya taba ya ba wannan, kaga fiye da aka yi wani zai samu. Amma zuwa shekara 2 ɗin nan kaga wani zai ajiye dambe ma kamin wannan lokacin, saboda wani lokacin ajiye damben shi ya kamin zuwa shekara 2.
In na fahimce ka dai ra'ayinka ya zama shekara ɗaya.
Shekara ɗayan nan kaga in wannan ya taba wannan shi ma ya samu.
Gaskiya ne.
Shekara 2 ɗin nan kaga akwai wanda sun daɗe cikin dambe. Kaga wani ma yana shirin ajiyewa nan da shekara 2 ɗin. Kaga kuma Ka san zamani tafiya yake da lokaci haka.
Bello Umar Sokoto, shekara ɗaya ra'ayinka ko?
Eh, ya gaskiya ni shekara ɗaya.
To muna godiya da irin wannan ra'ayi naka, Alhaji Bello Umar. Kuma kamar yadda ka sani kamar yadda ka sani, ƙofa a buɗe take.
Yayi a tashi lafiya, ne muku fata alkhairi.
Yanzu haka muna kan shiri kai tsaye ga wanda suke so su kira waya. Yanzu haka wanda kake kusa da su za su iya kiran waya, zaka iya ba su number, wannan number waya, wanda ba sa kallon wannan shiri namu kai tsaye. Da a wannan layi din da muke waya da kai yanzu, 07064248204 shine lambar da za a lalube mu.
To shi kenan, insha Allah jiya ma na ba abokani na maganan cewa mun yi waya da ku. Dukkanin su dai masoya kallon dambe ne, insha Allah zan ba su wannan lambar Allah ya yarda.
To ga wanda yake son ya kira yanzu kafin mu gama shiri, minti 10 ne muke wannan shiri, kafin mu gama shiri wanda yake so ya kira kai tsaye sai ya kira mu yanzu.
To shi kenan, babu laifi, ne muku fata alkhairi, a tashi lafiya.
Yawa, muna godiya.
Yes.
To masu kallo, kun ji ra'ayin Bello Umar Sokoto Jamus. Shi kuma ce a ra'ayinsa shekara ɗaya za a dinga yi, domin in aka ce shekara biyu ai wani ma kafin shekara biyun ya daina dambe. In ji Bello Umar Sokoto. To kamar yadda kuka sani, ra'ayin Bello Umar Sokoto shi ma kamar yadda ya faɗa gaskiya ya samu bambanci da ra'ayin Umar Abdullahi Zamfara Gurmaɗa. To ni na sani wannan damben sarauta ya ɗau hankalin al'umma, kuma kamar yadda ga muku, wanda ba sami kiran mu a waya ba za ku iya gaya mana ta comment section. Ga wanda yake so ya zama shekara 2 ne sai ya rubuta mana ɗaya, wanda yake son kuma shekara ɗaya sai ya rubuta mana namba 2. Haka muke so ga mai son shekara 2 za a yi, ko kuma ga wanda yake son shekara 2 sai ya rubuta mana 2, wanda yake son kuma shekara ɗaya sai ya rubuta mana shekara ɗaya, sai ya rubuta mana 1 kai. Wanda yake son a yi shekara 2 sai ya rubuta mana number 2, wanda kuma yake so ya zama shekara ɗaya sai zai rubuta mana number 1. Shine ra'ayin da muke so masu kallo. Ga wanda ba sami kiran mu a kan waya ba kai tsaye yanzu, ka ji ra'ayin wannan shine damar da mutum yake da ita domin yin kiran waya. To masu kallon mu, kamar yadda ku sani dai, mun so mu samu Mamman Bashar Ɗanliti a wayar tafi da gidanka domin mu ji shin ga ra'ayin mutane, shi kuma ya kalli wannan fafatawa, yana da ra'ayin shi ma a shekara ɗayan ne ko kuma shekara biyun ne shi Mamman Bashar Ɗanliti. Amma dai ba mu samu lambar wayar Mamman Bashar Ɗanliti ba ta wayar tarho, amma yanzu za mu nemi wani abokin aikinmu domin mu ji ra'ayin abokin aikinmu Aminu Sani Sado, mu ji ya ɗan yi mana sharhi akan wannan shiri da muke yi. Muna neman lambar Aminu Sani Sado domin mu ji ra'ayinsa a wannan shiri namu. Shi ma na san a cikin minti 1 zuwa 2 muke lalubar lambar Aminu Sani Sado, in mun same shi a wayar tarho kenan, wanda yake wakilinmu a jihar Kaduna, domin mu ji ra'ayin Aminu Sani Sado. Kamar yadda ku sani dai, kamar yadda ku saba da sunana Ali Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma a koda yaushe muna lale marhaban da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ciyaman, barkanka da wannan lokaci.
Barka dai Malam Aliyu.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
To yanzu muna shiri kai tsaye.
Na'am.
Za ka ɗan mana sharhi a matsayinka na ɗan jarida kuma wanda ya daɗe yana kallon harkar nan.
Na'am.
Ana kamar ra'ayikan mutane cewa wasu suna ganin wasan da ake fafatawa na damben sarauta a jihar Kano. Kana tare da ni?
Na'am. Ina tare da kai.
Wasu suna ganin ya kamata a ce shekara biyu za a dinga yi, duk wanda ya ci takobi ya zama shekara 2. Wasu kuma ce a'a, shekara ɗaya ɗaya za a dinga yi. Kamar kai wanda ka sani dai, a farko lokacin da Audun Tunga ya ci sarauta shekara ɗaya, garkuwan da ma da ya ci shekara ɗaya, dogon kyallu shekara ɗaya, wannan dogon Mai Takwasara ma shekara ɗaya, sannan Ali Kanin Bello shi ya shekara 2, ya ɗan wuce shekara 2 saboda rashin zaman sarautar jihar Kano bata zauna steady ba. To amma yanzu mutane suna faɗin ra'ayinsu. Ya kake kallon, wani sharhi zaka mana akan wannan sarauta? Shekara ɗayan ya kaga ya kamata a yi a dinga yi a dawo da takobi ko kuma shekara 2? Ka faɗi ra'ayinka da kuma dalili.
To ni a gani na a Malam Aliyu, dambe abu ne da yake ba da sha'awa, abu ne kuma da yake tafiya da zamani, abu ne kuma da yake tafiya da ƙarfi, wato yanayin lafiya na ɗan wasa na dambe. Idan aka ce shekara 2 a dawo da takobi, kamar yayi nisa, domin abu ne da yake ba da nishaɗi, abu ne da ake so. Shekara ɗaɗɗayan da ake yi ya fi, kuma wannan zai nuna maka cewa lalle wasan damben ya karbu, kuma shekara ɗayan ya fi, domin ba a samu wanda aka suna riƙe wato sarauta a ce mutum ya ta yi shekara 1, 2, 3 ba a samu an doke shi ba. Saboda haka ya nuna maka cewa wasan na lokaci kuma ana samun wanda suke tasowa. Amma aka ce shekara 2 ya yi tsawo da za a ce wai a sarauta a ce mutum ya riƙe takobi, ya riƙe wato wannan kambu har shekara 2. A bar shi shekara ɗaya, nan ne za a gwada cewa lalle wani na da ƙarfi kuma yana ji da ƙarfi idan har ya iya riƙe wannan takobin da ya zama an shekara 2 ba a doke shi ba. Amma aka ce shekara 2 yana hutu, ko da za a dawo abin zai dinga ɗan fita ra'ayin mutane, yana ɗaukar lokaci. Amma shekara 1 gaskiya ya fi.
Wato in na fahimce ka dai shekara ɗaya dai saboda yanayi, kila wani ma kafin shekara 2 nan kila yana shirye-shiryen barin dambe.
Yana shirye-shiryen barin dambe saboda kaga yanayi, akwai shekaru kuma akwai girma. Ƙananan yara da a ce damben an raba shi ne, akwai na ƙananan yara kamar yadda ake yi a festival, nauyi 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 ne, to ana iya cewa abinci shekara 2. Amma wannan damben sarauta da ake na Kano haɗawa ake yi gaba ɗaya, ba a tantancewa cewa ƙarfin wannan da wani ba ɗaya ba. Saboda haka na kai shekara 2 za a cutar da manyan, damben ba zai dinga ba da sha'awa ba, domin wasu za su na gab da ritaya za su ci sarautar, za ga ko da shekara 2 za su dawo, ko an ce su buga wasan ma ba za su iya buga ba saboda ƙarfi ya riga ya baya tare da su.
Amma me kake ganin yake ɗaukar hankalinka akan wannan wasa na sarauta?
Eh, gaskiya yadda su masu shirya gasar suka yi ƙoƙari aka rage faɗa ko aka daina faɗa, aka rage shaye-shaye, kuma 'yan wasan da 'yan kallon suna jin daɗi. 'Yan wasa suna sanin cewa sun zo wasa mai mutunci, wasa mai daraja, wasa da suke so su ci, su kansu suna kwaɗayin su ci wannan damben na sarauta. To wannan ya nuna irin jajircewa da su masu shirya gasar suka yi. Sannan su kansu 'yan kallo za ga yadda ake cika gidan, ana ƙoƙarin a ga cewa wani ɓangare ne, kudu ne suka samu nasara ko Jamus ne ko Gurumada. To wannan ya nuna maka cewa wannan damben sarautar gaskiya babu wani dambe da ake yanzu a wannan lokaci da ya wuce shi girma da kuma so a wajen masoya.
Alhaji Aminu, a wannan damben sarauta wannan lokacin ta haɗa Gurumada ne da Jamus, dogon dogon Mai Takwasara da kuma Jamus ba su fidda wanda zai buga musu wasa ba. Ɓangare mutum uku ne a ɓangaren Jamus: Ali Kanin Bello, Alasan da kuma Autan Mamman. Wannan dambe na sarauta, duk wanda ya lashe sarautar nan yana da kuɗi naira miliyan 2 da kuma mota sabuwa kar. Wanda kuma ya lashe na ɗaya yana da mashin sabo kar da naira miliyan 1. Ya kake ganin ya kamata a ce an ci gaba da sa ƙara kuɗin nan ne kaɗan kaɗan, ko kuma ya kake, menene shawaranka a matsayinka na ɗan jarida kuma wanda ya daɗe yana kallon wannan harka ɗin?
Duk lokacin da aka ce abu an kara mashi kuɗi ya fi daraja. Duk lokacin da aka ce abu akwai kuɗi a ciki, mutane sun fi sha'awa, mutane sun fi so su zo. Saboda haka ko miliyan 100 aka sa wa wasan damben sarauta, damben ya cancanta a yi mashi haka, domin babu wani wasa da a Hausa Fulani suka ga suke sha'awa ko suke so a kaf faɗin arewacin Najeriya kamar wasan dambe. Saboda haka babu wani wasa guda ɗaya da yake haɗa al'umma daga wurare daban-daban, daga Sokoto, daga Maiduguri, daga Zamfara, daga Kaduna, daga Niger. A samu wani abu yanzu babu shi a arewacin Najeriya, wani wasa ƙwaya ɗaya. Kai ko biki ne aka ce na wani ne za a yi a Kano, ba lallai duka arewacin Najeriya ka samu wakilci ba. Amma ina tabbatar maka da wasan dambe, idan za a yi wannan wasan final din na sarautar nan, babu wata jiha guda ɗaya a cikin jihohi 19 nan da babban birnin tarayya Abuja da ba za ka ga wani mutum ko da guda ɗaya ne ya taso daga wurin ya zo kallon wannan wasa ba. Wanda yake nuna maka da cewa ko nawa aka zuba jari za a fita.
Da nawa muke kallon dambe? Tun ba ana kallon shi ₦5, aka dawo ₦10, aka dawo ₦20, aka dawo ₦50. Ranar Lahadi biyu da suka wuce, a Aliyu, a gaban ka muka kalli dambe, ₦2,000 aka biya kuɗin shiga dambe a irin halin tattalin arziki da ake ciki. So dambe ko naira miliyan 100 aka sa, aka ce ₦50,000 tiket na shiga kasuwa wasan dambe, wallahi tallahi sai ka samu wanda zai shiga ya kalli wannan wasan dambe. Saboda haka a ci gaba da ƙara kuɗi, a ci gaba da ƙara tsara wasannin, a ci gaba da ƙara mutunta wasan, wanda hakan zai sa a samu 'yan kallo, a samu masu zuba jari su shigo wanda za su taimaka, har Turawa ma su zo su zuba jari. Nawa ake kashewa wasan ƙwallon kafa? Kana gani yadda ake zuba jari. Shi ma damban idan aka kayata shi, aka inganta shi, haka za a samu masu zuba jari.
To, chairman, muna godiya da wannan gudunmuwa da ka ba mu.
Na gode Aliyu, na gode sosai, Allah ya taimaka.
To amin amin. To masu kallon mu da sauraron mu, a Aminu Sani Sada kenan, wakilinmu da yake jihar Kaduna, wanda yake ɗan jarida ne kuma wanda a yanzu haka yana daga cikin masu ba da gudunmawa a harkar nan ta wasan damben gargajiya. To kamar yadda muka gaya muku masu kallo, wanda yake so ya zama shekara 2 ne ya rubuta mana number 2, wanda kuma yake son ya zama shekara ɗaya za a yi shekara ɗaya ɗaya ya zama lamba ɗaya. Masu kallo, ƙarshen wannan shiri namu kenan, kuma kowane lokaci da kuka sani dai ra'ayinku muke jira. Abin da kuka ga muna yi ba daidai ba ku gyara mana, abin da kuka ga muna yi daidai kuma ku ƙarfafa mana gwiwa. Muna tare da ku 100%. Alhaji Usman Benin Republic, muna tare da kai 100%, kullum kana bibiyan mu, da sauran waɗanda ba zan iya ambata sunayensu ba, duka muna muku godiya da irin bibiyan mu da kuke yi. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.